Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan godiya ce ta musamman gare ka, Nasiru Gizaki. Na ga saƙo, na gode, na gode, na gode, Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci, Allah ya raya Usman. Na gode, Allah ya karɓi ibadunmu. Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiya, kashi na uku.
A hankali ya ajiye ledar akan drawer, don nas ta ce kar su motsi mai ƙarfin da zai sa ta farka. Ya ƙarasa gefen gadon yana kallonta. Ta yi wani irin fresh, tana bacci kamar ba mai ciwo ba. Sai ya rankwafa a kanta tare da kissing ɗin goshinta. A cikin numfashin shi ya ce, "Get well soon, Ma'u. I'm so sorry for hurting you." Haka suka yi zaman kurame shi da yaran, kowa da tunanin abin da ya dame shi. Ba su ankara ba sai jin kiran sallar magariba suka yi. A sannan ya tuna aiko la'asar bai ba. Shi da Aliyu suka tafi masallaci, har suka dawo kuma bata farka ba. Da haka cikin damuwa ya koma gurin likita ya gaya masa. Ba wata damuwa, mun yi mata allurar bacci ne don ta samu ta huta sosai jinin ya sauka. Za ta farka, amma sai zuwa cikin dare. Ka je kawai kai settling bills, babu buƙatar mai jinya, nurses ɗinmu za su kula da ita. Jiki a saɓule ya koma ɗakin. Gurin da su Aliyu suke ya kalla, ya ce su tashi su tafi gida. Abu, ni zan kwana a nan, cewar Amna. A'a, ba a barin mai jinya. Mu tafi, da safe kafin ku tafi school sai mu biyo ku duba ta. Da kyar suka tafi har shi kansa, dan ji yake kamar ya sake zama. Sai dai tuna sun bar sauran yaran ya sa dole suka tafi bayan ya biya kuɗin duk abin da ya kamata a ce ya biya ɗin. Asma'u. Ba su fi awa 3 da tafiya ba na buɗe ido, lokacin ƙarfe 9:30 na dare har ta ɗan gota. Jini na yana da ƙarfi sosai, ba kasafai allurar bacci take ɗauka na na daɗe ba. Saka yau na tashi kamar an zare min ƙaya, duk da ban san ainihin abin da ya same ni ba. Amma babu ciwon kan, babu jiri, sai kasala kawai da nake ji da kuma bakina da san babu daɗi. Yana ƙoƙarin miƙe nurse ta shigo. Tana ganin ido na biyu ta faɗaɗa fara'ata tana faɗin, "Sannu patient, har kin farka? Lallai kina da ƙarfin jini. Mu da muke tunanin sai kin kai gobe ma." Na mayar mata da murmushi, cikin murya marasa lafiya na ce, "Gashi har na tashi kam, amma na ji daɗin jikina ma sosai." "Kar ki tashi, bari na sake duba BP ɗinki na gani." Ta faɗi, gani ina ƙoƙarin miƙewa daga kan gadon. Na koma na zauna, ita kuma ta ɗauko abin auna BP. Sai da ta gama ta kalle ni a lokacin tana murmushi. Ta ce, "Kin ga kuwa yayi normal. Bari in haɗa miki ruwa to ki wanke jikinki, duk da na ga biki staining ba. Sai ki ci abinci." Kallon rashin fahimta na bita da shi. Fahimta hakan yasa ta dafa ta ce, "I'm sorry, kin samu miscarriage saboda faɗuwan da kika yi." Miscarriage kuma? Ciki ne da ni dama? Eh, almost 3 months ma. Baki sani ba? Ta jefa min tata tambayar. Sai lokacin na gane a fili ne magana. Na ƙaƙalo murmushin dole. To ban ma san me zan ce ba. Daɗi zan ji ko rashin daɗi ma oho. Nan ta bani ta shiga toilet ɗin. Mintuna kaɗan ta fito bayan ta tara min ruwa. Ita ta raka na toilet ɗin kafin ta baro ni na fara wanka. Sosai na ji daɗin ruwan. Bayan na gama na yi brush da sabon toothbrush ɗin da ta ajiye min. Na saka pant da pad da du a nan na gansu. Sannan na ɗauro sabon towel babba na fito kaina da ɗan ƙarami. Yana ji na wata irin sakayau. A raina ina yaba tsarin asibitin. Komai nasu tsaf kamar a Turai. Tiris na tsaya a ƙofar toilet ɗin, ganin mutum zaune a bakin gadon da na tashi, wanda da alama an kuma canza bedsheet ɗin kai. Haka kawai na tsinci kaina da ɗaure fuska. Abin da yawa yara da safe ya dawo min, sai kawai na juya da niyyar in koma cikin toilet ɗin. Ya yi zurfi ya miƙe tare da biyo ni. Kafin na samu damar rufe ƙofar ya turo ya shigo ciki. Ba ni da zaɓi, sai kawai na durƙushe a ƙasa na fashe masa da kukan da ni kaina ban san na menene ba. Zama ya shi ma a ƙasan tare da janyo ni jikinsa ya rungume yana bubbuga bayana a hankali. Cikin ƙaramin murya yake faɗin, "I'm sorry, Ma'u. I am so sorry." Ni kuwa kamar yana ce min ki ƙara volume ne. Kuka nake da gaske, kukan takaicin da ya daɗe yana ƙunsa min. Sai ƙara tuno wasu abubuwan nake ina ƙara kukan na armashi. Na san Bashir ba zai hana ni ba, zai bani ne na iyayi na. A cewarsa kuka rahama ne, idan yayi yawa ne ke zama matsala. A duk sanda irin haka ta faru ko ya yi min wani abu, idan har ya kai ni da zub da hawaye, dama shi ba namiji ba ne mai ba da haƙuri, duk kuwa girman laifin da ya yi. Zai dai saurare ki da kunne duk irin mita da ƙorafin da zaki yi.
Sai kin ci babbar sa'a ne zai ce miki hmm. In ta kai makurar da ya san shine da laifi, shine zai rungume ni a jikinsa na yi kukan iyayina, shi kuma ya ta bubbuga bayana har na shiru don kaina. To yau dai an auna arziki, har ma na samu arzikin I'm sorry. Miskili kenan aka ce kafi mahaukaci ban haushi. Sai ya tuna min da lokacin rasuwar mahaifinmu. Kamar haka ya riƙe ni na kuka a jikinsa, har sai da na ji wani kaso na raɗaɗin zuciyata ya ragu. Sannan ya rabu da ni ya koma gurin karɓar gaisuwa. Nurse ce ta dawo ɗakin. Shashshekar kukana da ta jiyo daga toilet da saka ta buɗe ƙofar da sauri, a zatanta ko wani abin ne ya same ni. Amma sai ta tarar da mu. Haba Alhaji, ya za ka barta tana kuka bayan ka san condition ɗinta? Please patient, ta so ki zo, zo ki saka kaya a jikinki, kar sanyi ya kama ki. Sai na bincike daga jikinsa na fito ina ci gaba da sheƙa kukana. Kamar ƙaramar yarinya haka ina saka kayan baccin da ta ajiye min ina kuka, har na gama na ɗauki mug ɗin tea ɗin da ta haɗa min. Na hausha ina kurɓa ina kuka, kai abin ma abin dariya. Ita ko ta tsaya kawai tana kallon ikon Allah, dan Bashir dai ba sabon abu ba ne a gurinsa in dai rigiman ma'uce. Ganin dai da gaske nake saka nurse ɗin ta fita ta kirawo Dr. Bolaji. Tare suka shigo, ya kalle ni sannan ya nufi inda Bashir ya tsaya. Wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka hango tashin hankali da damuwar da ke fuskarsa. Ban san me ya ce masa ba, na ga sun fita waje. Sai nurse ɗin ta jiyo wurina. Ta miƙa min magungunan da ta ɓallo tana cewa ki yi shiru, ki shanye tun da ya tafi, sai ki kwanta na mayar miki da drip ɗin. Na yi shiru ina ɗan jan majina da ajiyar zuciya, hanci na kuwa ya yi jajir kamar mai mura. Na haɗiye ƙwayoyin tare da gyara kwanciya ta raina fes. A zuciyata na ce wallahi kaɗan ka gani, yadda zan yi kwana asibiti dalilinka, kai ma ba za ka rintsa da daɗi ba. Ko minti 10 ban ƙara ba, bacci ya sure ni. Ga gajiyar kuka, ga alluran baccin da ta ƙara a ruwan da ta saka min. Daga ita har Dr. Bolaji da ya dawo kallo na kawai suke. Dakta ya murmushi ya nufi ƙofa yana faɗin, "This madam na correct trouble maker." Nurse ta saka dariya kawai ta bi bayansa don ta ɗauko abubuwan da za ta buƙata tunda ita za ta kwana da ni. Bashir. Tuƙi kawai yake, gaba ɗaya ba a nutse yake ba. Kansa ko in banda Sara babu abin da yake. A duniya babu abin da yake ruɗa shi da hargitsa shi irin Asma'u. Matan nan ta san duk wani lungu da saƙo da za ta shiga ta tada masa hankali. Ku ji fa, banda fitina irin tata, shi yanzu ai ta lafiyar ta yake, amma ya ga alama ita neman tada zaune tsaye ne kawai a gabanta yanzu. Yana tafiya yana jin yadda wayarsa take ta faman vibrating. Daidai ya faka mota kira ya sake shigo masa. A mugun fusace ya ɗaga don ya san Amira ce. Tun ɗazu ya gaya mata yana da uzuri, idan ya gama zai kira ta. Amma shi ne take zabga masa kira kamar tana bin sa bashi. Aƙalla ta masa miss call ya kai 100. Yana ɗaga waya ta fara magana cikin son kwaikwayon salon da Asma'u take magana da shi. Ta ce, "Yayana, ina ta kiranka tun ɗazu baka amsa ba. Ka fa san duk yau ban ji muryarka ba. Ga baby ma yana ta miss." Tsabar takaici bai bari ta ƙarasa ba, ya daka mata tsawa da sai da cikinta ya juya, sannan ya ci gaba. Ke wace irin wawuya ce da ƙiƙiyar yarinya? Kin kira ni na ce miki ina da abin da nake yi, idan na gama zan kira ki. Amma shine kika ci gaba da kira kamar kina bi na bashi? Shi yasa Ma'u ta fiki, dan ita ba ta da shishigi da wannan mugun takura. Stupid! Ki sake kiran wayata wallahi in ba ni na kira ki ba, za ki ga hukuncin da zan ɗauka a kanki. Kit ya kashe wayar. Wani huci yake fitarwa kamar kumurci. Gaba ɗaya bala'in haushinta yake ji, don ita ce ummul aba'isin da komai yake faruwa. Duda bata shigo rayuwarsa ba, da bata juya masa da daɗin rayuwar da suka gino mai cike da so da ƙauna da sadaukarwa ba shi da Asma'u. Ya fi minti 30 a cikin motar, ya ma rasa tunanin me zai yi. Sai sannan yaran suka faɗo masa a rai. Bashir ya fito daga mota ya shiga gidan. Gaba ɗaya suna zaune a falo sun yi zuru-zuru, alamun sun sha kuka sun ƙoshi, har ‘yan biyu ba su yi bacci ba. Suna ganin sa suka rufe shi gaba ɗaya tare da sake fashe masa da sabon kuka, wanda ya sa gaba ɗaya ji dama shi ma kukan ya, ko zai ji sauƙin abin da yake ji a ransa. Da kyar ya samu suka yi shiru. Amna ya tambaya sun ci abinci, ta ce a'a. Dare ya riga ya yi don 12 har ta gota. Da haka ya ce ta haɗa musu cornflakes kawai su sha. A ƙaton bowl ta haɗa, suka haɗu kowa da cokalinsa suna sha, yana kallon su, don baya jin ko ruwa shi zai iya bi ta maƙoshinsa. Kai, anya zai iya rayuwa babu Asma'u kuwa? Ya tambayi kansa. Idan ta mutu fa? Wata zuciya ta ƙara tambayarsa. Kai, insha Allahu ma sai na riga ta mutuwa.
Ya faɗi a fili ba tare da ya san a filin yake magana ba, da alama Ma'una dab da zarar da shi. Bayan sun gama ya ce su je su kwanta, amma ƙememe suka ƙi. Yana tashi suka bi shi. Amna, Farida da Aliyu ne kawai suka zauna a falon. Ba yadda ya iya, haka ya jera su akan gadon ya shiga toilet ya ɗauro alaula, ya fara sallah, dan ya san ba ma zai iya bacci ba yau. Haka ya ta jero salloli, idan ya gaji ya huta, har bacci ɓarawo ya nasarar sace shi. Hajiya Amira. Sororo ta bi wayar da kallo, hawa yana ƙwace mata. Ta kalli mamanta Addafatu da har ta fi Amiran kiɗima, dan a handsfree ta saka wayar. Ita dama bata so ta sake kiransa ba, tunda ya ce zai kira ta. Amma Addafatu ta sa ta a gaba. Dan a yau take so ya aiko da Amira kuɗaɗen da suka yi ƙarya za ta yi sayayya saboda tafiyar ta Legas. Amma wani uzurin daban take so ta yi da su. Adda, kin gani ko? Ba mu samu biyan buƙata ba amma mun ɓallo matsala. Allah kaɗai sai yanzu hukuncin da zai yi min. Ta faɗa tana share hawaye. Ke da Allah can, babu abin da zai miki. Ƙarshe ma ki ga ya kira yanzu ya baki haƙuri. Ta yi wani abin ne ya ɓata masa rai, ke kuma kika taka sahun ɓarawo. Ba ta ƙara sarrafa baki ba suka ji alamar shigowar message. Baki washe Adda ta ce, kin gani? To ki duba mu gani ko kuɗin ya sako. Ita dai Amira jikinta bai bata ba, don ta san waye Bashir. A tsorace ta buɗe message ɗin. Ashe MTN ne suke gaya mata za ta iya aron kati don nata ya kusa ƙarewa. Wata muguwar dariya Ummi ƙanwata ta sheƙe da ita, tana tashi zaune daga kwanciyar da ta yi. Ta ce, wai ke kin yadda yaya Bashir ne zai kira ki ya baki haƙuri? To sannu uwarsa. Ai wallahi ki shirya ma, Allah kaɗai ya san abin da zai biyo baya. Don kin san sarai faɗansa kamar na kurma yake, baya mutuwa. To sai ki je ki sa shi ya ɗauki matakin ai don uwarki, shegiya mai baƙar fuska. Amira ta faɗi tana hayayyako mata. Ga tana a zaune ai uwar tawa, baƙar fuska kuma na gode. Ke ma fara ai ga kina kin zama bora a gurin miji. Allah dai ya raba mu da auren cin amana. Umman ta mayar mata, dan ita ma ba baya bace gurin fitsara. Nan da nan faɗa ya kaure a tsakaninsu. Sai da Addafatu ta zizzindima masa ashar, sannan suka yi shiru kowa tana hararar ‘'yar uwarta. Shegu, ku da ba kwa gudun abin magana. A daren nan kun san an kasa kunne ana so a jiyo zancen mu a yaɗa. Shi ne za ku min tijara kishiyoyi na ji. Ni ku bani da tunanin mafita ma kun hana ni. Ta faɗi tana hararsa su duka. Amira ta yunƙura don cikinta ya yi girma sosai, ta shiga ɗaki har tana take wa Ummi ƙafa, kuma da gangan tai. Sallan na taɓa ki wani abin ya same ki ko? To ba zan kula ki ba, aniyar ki ta bi ki, Ummi ta faɗa. Tashi ki shige kafin na raɗe ki ‘yar ƙwal uba. Cewar Addafata tana neman madoki. Sai ta yi saurin barin wurin don ta san tsaf za ta sha dukan kuwa. Tunani ta shiga yi ta yadda za ta samu kuɗi kafin wayewar gari. Bashi ne tun na lokacin auren Amiran har yau bata gama biya ba kusan shekaru 2. Dan a zatanta za su samu a hannun Bashir ɗin ganin yadda Ma'u take wadaƙa. Sai dai tun da aka yi auren ita bata ga wata kyautar dunƙulalliyar 100,000 da yawa Amiran ba. Zai dai aje mata komai na buƙata amma ba zai bata kuɗi ba. Ganin ba mafita kuma ta tabbatar kamar yadda matar ta ce ne da safe za ta biyo kadin kuɗinta ko kuɗi ko kuma kayan kuɗi. To fa rashin mutunci za ta mata, dole ta nemi mafita. Ƙarshe ta yanke shawarar zuwa gidan su Bashir ɗin gurin Nafi. Ai ita uwarsa ce, idan ta kira shi ba zai ki ɗagawa ba. Da wannan shawara ta kwanta akan asibanci za ta yi kafin matar ta zo insha Allah ta dawo. Lagos. Malam Bashir kuwa da kyar iya farka da asuba, kansa kamar an ɗora masa dala tsabar ciwon da yake masa. Ba su iya fita masallaci ba, a gida suka yi sallah suka hau shirin makaranta, don za su fara biya asibiti su duba mami. Ti suka dafa suka soya kwai suka karya. Ba su ɗaukar mata komai ba, sai kaya kala ɗaya wanda za ta saka idan an sallame ta. Tunda asibitin na da yunifom ɗin marasa lafiya, ba a buƙatar kaya, haka kayan abinci ma a can ake basu. A hankali ya tura ƙofar ɗakin haɗi da sallama. A nutse ta ɗago ta kalle shi tare da amsa sallama. Fuskar ta ɗauke da wani kyakkyawan murmushi. Magana take da yaranta, kowa na gaya mata yadda ya missing ɗinta. Ƙara shigowa ya idanunsa a kanta, yana ƙarewa kyakkyawar fuskar ta mai cike da kamala kallo. Ganin yadda omo blue ɗin yunifom ɗin asibitin ya karɓi fatar ta matuƙa kamar wasu kayan kwalliya. Aliyu ne ya bashi kujerar da yake zaune a kai, har lokacin idanunsa yana kanta. Ya ja ya zauna, duk da ta ƙi sake ɗagowa ballantana su haɗa idanu. Shigowar nurse ɗin da ta aje mata breakfast ya sa ta ɗaga kanta. Yaran suka shiga gaida nurse ɗin, tana amsa musu da kulawa. Dan gyaran muryaye, Sannan ya kalli yaran ya ce, "To ku je mota ku jira ni, kar mu makara. Idan mun taso sai mu sake biyowa a ga mami ko?" Ba su musa masa ba, da ɗaya ɗaya suka fice bayan sun mata addu'a samun sauƙi. Ita ma nurse ɗin ta ajiye kayan ta gaishe shi kafin ta yi waje abinta. Cikin sanyin jiki ya miƙe zuwa gefenta da tun kafin ya ƙaraso ta ɗauke fuskarta zuwa ɗaya gefen. Bai haƙura ba ya bi ta, can ƙasa maƙoshi ya ce, "How are you feeling now? Ina ne yake miki ciwo?" "Oh, really? Ka damu ne da lafiyata? To alhamdulillah, yadda ka so bai samu ba, jini na ya sauka ya dawo daidai." Bai kula magana ta bai sake matsa yana cewa, "Why? Me yasa biki gaya min that you are pregnant ba?" Ita sai a yanzu ma ta gane dalilin wannan fake concern ɗin, wato saboda cikin da ya zube. Ta yi murmushi mai kama da yaƙe, ta tashi zaune sosai, ta ce, "Baban Ali kenan. To ina ruwanka da ina da ciki ko bani da shi? Na ga ai yanzu baka damu da ni ba. To ‘ya'ya ne baƙo? Ko da yake ai dama ba za ka damu ba, tunda ƙaddara ce ta sa kuka haɗa zuri'a da ni. Yanzu ai gashi za a haifar maka jininka, ‘ya'yan dangi. To me za ka damu akan wanda Allah ya taƙaita samuwarsa, bare ya zo shi ma a bashi a titi, a bula masa ƙura, ko ya je makaranta ko kar ya je duk ba matsala ba ce. Wallahi baban Ali ka yi nasarar ɗora min hawan jini, amma ina mai tabbatar maka ba zan bari ka nakasta rayuwata ba. Idan kuwa haka ta faru, sai dai mu yi mutuwar kasko." Kamar wanda aka dasa, haka ya buɗe ido da baki yana kallonta. Kai wannan mata wai ita ba ta da yafiya ne? A koyaushe burinta ta riƙa hukunta ka da kuskuren da ka aikata? To in ba haka ba, me ya na dawo da waɗannan maganganun marasa daɗi? Yana shirin maida mata martani, wayarsa ta ɗauki ƙara. Ya haɗiye busasshen yawo kafin ya zaro waya yana tattara kalaman da zai bata amsa da su a zuciyarsa. Sunan Dada da ya gani ya saka shi saurin ɗaga wayar kai kunnensa. Cikin harshen Fulatanci ya shiga gaishe ta, ta amsa tana tambayarsa Asma'u da yara. "Bashir, me ya samu wayarka? Amira ta ce tun jiya take kiranka baka ɗagawa." Ta faɗi bayan sun gama gaisuwar. Ƙara ta kai kenan? Ai kuwa sai ta gane ba ta da wayo. Ya ayyana a ransa. A fili kuwa sai ce, "Dama Ma'u ce ba ta da lafiya, ta yi ɓari muna asibiti tun jiya." "Subhanallahi. Garin yaya?" Ta tambaya murya tana nuna alhini. Sai ya sake narkewa abin tausayi, ya ce, "Ni ma ban sani ba. Ina ofis aka kira ni wai ta yanke jiki ta faɗi. Ina zuwa muka taho asibiti." Ya yanko magana da shi bai san gaskiya ya faɗa ba ko ƙarya. Asma'u dai kallonsa kawai take tana ƙara mamakin Bashir a ranta. Ya miƙo mata waya, sai ta tsaya kamar ba za ta karɓa ba. Ko me ta tana kuma sai ta karɓa. Sama sama ta gaida Dada tare da amsa ya jikin da take mata. Dan ita ma ai sun sha ta ta warke. Abin da mutanen nan suka mata ta yaya ma za ta manta da shi? Kallanta Bashir yake, a ransa baya jin daɗin yadda alaƙarta da Dada ta lalace. Bai kuma san ta yadda zai gyara ta ba. Ya san sun mata laifi, amma Ma'u akwai riƙo da kafiya. Miƙo masa wayar ta ya karɓa suka yi sallama da Dadan, sannan ya kashe. Ya kai hannu zai riƙe nata ta yi saurin janyewa. Sai ya girgiza kai kawai ce, "Ki kwanta ki huta, bari in je mun makara. Idan mun taso zan ga dakta, an ce bai shigo ba yanzu, in ji yaushe za a yi discharging ɗinki." Ba ta amsa ba, shi ma bai sa rai ba. Don haka ya ja ƙafafunsa ya fice yana sake kallon wayarsa don ganin da gaske sun makara ɗin. Asma'u kuwa da harara ta raka shi kafin ta zumburi baki tana gunguni. Ta ce, "Wato in dawo ka ci gaba da gallaza min ko? To babu inda za ni, sai na tatake aljihunka kat na huta wallahi." Ita kaɗai ta yi sababi har bacci ya ɗauke ta, sannan ta yi shiru. Bashir kuwa sauri-sauri ya kai yaran. An rufe musu gate, da kyar suka karɓe su. Suna ta masa ƙorafin idan suka sake makara ba za su karɓe su ba. Bayan ya ajiye su ya wuce nasa aikin da bai yi zaton sai ya yi amfanin komai ba yau. Gaba ɗaya shi ma ji yake kamar ba shi da lafiyar. Ga wani mugun bacci da yake ji, idonsa ya masa fici-fici har wani yaji suke masa. Haka ya lallaɓa ya ƙarasa ofis ɗin.
To ai dama aka ce komai ya taɓa hanci ido ruwa yake. Lallai tsakanin Asma'u da Bashir sai Allah. Irin waɗannan ma'auratan dama fa da wuyar sha'ani a shiga a tsakaninsu. Saboda sun san kansu kuma su kaɗai suke iya wa kansu. Ko ya rayuwa za ta juya da Amira a wannan labari? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode da jimirin saurare.